To assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A yanzu dai muna cikin wannan gida na Maraban Nyanya. A Bago Alkawaji akwai injiniya a wato Alhaji Nuhu Jos, wanda ya ce a baka kyautar ₦3,000 saboda ƙoƙari da kake a wannan gida, kuma ya ce ka ci gaba wanda dukan Jamus da Kudawa. Me za ka ce masa?
To yayi Alhaji, na gode ƙwarai Alhaji, Allah ya saka da alheri Alhaji, Allah ya ƙara rufa asiri, na gode ƙwarai Alhaji.
To Bago Alkawaji, injiniya ba wai ya ce wai ka ci gaba da duka, amma ba Alhaji Nuhu ya manta da cewa ya ga akwai manyan kwari fa sun shigo cikin wannan gida. Ko kai ya kake gani?
Allah dai babu sa, ai mu ma insha Allah muna taɓawa, insha Allah muna taɓawa cikin yadda Allah za mu taɓa mu irin namu ƙoƙari.
To na san yau ake ajan wato yaron ku a na Aisha, kuma alhamdulillah mun ga yanzu za ku je ku shirya ku shigo wannan wasa. Muna dai gurin wannan ajo na autan Aisha. Me za ka ce wa mutane wanda suka halarci wannan ajo?
To insha Allah, to jama'a dai na nesa da kusa, wanda duk ya zo kai da ma wanda bai zo ba, wanda duk ya zo ajin na Allah ya kai, wanda ya zo lafiya Allah ya maje shi gida na lafiya lau. Wanda duk ya zo da wanda an nesa wanda kusa, kowa muna gayyatan kowa da kowa da Allah.
To ga saƙonka na Alhaji Nuhu wanda ya ce a baka ₦3,000. Yawwa, to shikenan Alhaji Nuhu, ga saƙonka ya zo gurin Bagon Alkawoji.
An ba ₦3,000, na gode ƙwarai, na gode, na gode ƙwarai.
To shikenan. Thomas kallon mu dai ga dai bana yanzu an taka wannan dambe, amma yaran da sun tafi su sha ruwa su dawo. Thomas kallon mu ga dai dambe na kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci a gidan Idris Bambarewa, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai yara nan matasa wanda suka fara wannan dambe a ranar ajan autan na Aisha. A Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damben nan, ga dai damben nan, ga damben nan. Kar ku manta da cewa a Musbahu ne a ƙarƙashin al'ummar mu TV yake kawo muku wannan dambe a gidan Idris Bambarewa da ke nan jihar Nasarawa. Ga dai damben nan, Thomas kallon mu. Ayya, ga dai yaran nan, ga dai yaran nan fa, yaran nan fa suna buga wasa wato kala daban-daban kamar yadda kuke kallo a cikin wannan gida. Ga dai damben da masu kallon mu. Wannan yaran ba mu sani ba dai, ɗaya daga ɓangaren kudu yake, ɗaya daga ɓangaren Jamus. Mai bakin wandon shine daga ɓangaren Jamus, mai wandon kuma wato ruwan gajeren wando shine daga ɓangaren kudu. Ta ga dai damben nan masu kallon mu. Ayya, an bi Jamus ɗin fa. To ga dai damben yaran nan an dawo. Ga dai damben yaran nan da nake kawo muku ni Musbahu Kano Ito a ƙarƙashin al'ummar mu TV. Ga su nan dai. Komai zai iya faruwa fa. Ta, gashi nan. Ga dai damben nan. Komai zai iya faruwa fa. Ayya, ayya, gashi nan. Ayya. To ga nan fa, wato shi wannan yaron bakude zunguri kawai ke kaiwa. Ga dai lamban nan, ga kudawa nan sun fara burawa suna garawa ta. Labari ya raba. Thomas kallon ga dai wani damban nan kamar yadda kuke kallo, damban nan dai mai zafi ne. Dan gani muke kawai an ruɗe an fara yin sa, gashi nan a wannan gari na Maraban Nyanya. To labari ga nan dai yana rabawa. Thomas kallon mu dai ajan autan na Aisha, ga gurin nan suna garawa, sun fito ga baki ɗayansu su ba autan Bagon Alkawoji su garkuwan yayan tarasa, ga su nan dai gurin da su manin garkuwar Cindo. To ga fa mani nan shi ma.
Ga dai autan na Aisha nan ya fito wato gurin ajinsa kamar yadda kuke kallo, ga selan arewa nan. To.
Masoya da yan uwa da abokan arziki da sapota, kowane sapota, ko kudu ko arewa ko gurmada, ga mai biki ya fito.
To masu kallon mu dai ga wannan dambe na ajan autan na Aisha kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci.
Yawa ƙasar sama.
Ga dai damben nan.
Yawa ƙasar sama. Allah abu ya ɓaci.
To.
Renu wa ba da daɗi, renu wa ba daɗi. Kai kai kai, ya kai ne kawai shagon Nokiya kada wani.
Shagon Nokiya fa gashi nan fa. Wannan dambe zai ba da mamaki ba idan aka wasa. Gashi nan. To. To. Ga dai damben nan.
Koma garina, hankalin ya ga koma garina. Shagon Nokiya, shagon Nokiya, ana fafatawa ne, ana sake fafatawa, ana fafatawa, ana sake fafatawa. Ƙasa da sama. Ha, baba na kefin ya Musa, baba Ado Naira, baba ya ulan kefin ya Musa, mai san masara ya same ka gida, mai san zama.
Ya yi go? To alhamdulillah autan Aisha a yau ake maka ajo, kuma alhamdulillah wannan ajo da ake maka mun ga jama'a sun cika a cikin wannan gida. Injiniya Alhaji Nuhu Jos ya ce a baka naira 5,000 saboda wannan ajo da ake maka. Me farin cikin ka da injiniya a Alhaji Nuhu Jos?
Mai gida injiniya, na gode, san da ƙoƙari na, Allah saka alheri, Allah ba zama tare, Allah ya zumunci. Mai gida injiniya, kana mana ƙoƙari bakin gwargwado, ko mun gode irin alherin da kake mana. Allah ya ba zumunci, Allah ya ƙara alheri, Allah ya ƙara zuciya. Mai gida injiniya, mun gode, Allah ya ba zumunci. Mai gida injiniya, mun gode, mun gode.
Autan Aisha yau ake ma ajo kuma ga mutane sun cika a cikin wannan gida, amma kuma Alhaji Nuhu Jos ya ce dai da an yi ma ajo ka lallaba ka gudu dan ka aje a ƙara bige ka. Me za ya ka karɓi shawara Alhaji Nuhu?
A zan bi shawara Alhaji Nuhu, zan je gida in ƙara shiri ni ma.
Eh, za ka je gida ka zaman ka ko?
Eh, in ƙara shiri, in ɗan birgi jikina in dawo. In Allah da ba wani ba abin zai faru, in Allah da Alhaji ba abin da zai faru da Annabi Muhammadu. Duk wani Jamus ko Kudu, in Allah zan kama kawo masu kaɗan kaɗan da Annabi Muhammadu.
To shi kenan, ga shi ga sakonsa, karɓi nan naira 5,000 Alhaji Nuhu Jos. Kuma Alhaji Nuhu Jos, ga saƙon ka ya zo gurin autan na Aisha a gurin wannan ajo nasa. Ku ci gaba da biyo mu dai, muna cikin wannan gida. Kuma masu kallon mun Allah da muna sa rai ku biyo mu, muna so za mu shiga cikin Nijar da ko muku wannan kokawa da za a yi ta takobi in Allah ya yarda. Ni Musbahu ina sa rai idan Allah ya soya da zan shiga Nijar nan da ko muku wannan kokawa. Ku ci gaba da biyo mu. Autan na Aisha, mun gode.
Da na gode, na gode.
To masu kallon mu dai a to gare yalan arewa ba ya fito. Yalan arewa kamar yadda kuke kallo shine wannan, shi da Bagon Alkawoji ba ake tunanin za su hada su buga wannan wasa. To ha to kowa ya daga, kowa ya daga, kowa kisa, ba mu san mai gaskiya ba, ba mu san mai ƙarya. To kowa ya daga, kowa ɗaya, amma ba mu sanya za a ina aka yi ba. To ko kuma a Katsina ne ko a ina ne, to mu da 'yan kallo ne za mu ga yadda za a yi. Hannunka, hannunka. To ga dai lambar nan fa, wai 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 wai, ta riga ta ƙara hada, Allah kiyaye. To yalan arewa, Bagon Alkawoji. To ga dai Bagon Alkawoji nan yana ɗaura hannunsa. To Musbahu Kano YouTube da kuke tare da shi. Ga dai Bago Alkawoji ne yana ɗaɗɗaura hannunsa wanda za su zo su fafata wasa yanzu da shi da yalan arewa cikin wannan wato wasa da za a yi na bikin wato autan na Aisha. Kamar yadda kuke kallo dai kuna tare da al'ummar mu TV wanda Musbahu Kano YouTube yake kawo. Wannan su ne ɓangaren kudawa da kuke kallo a gabaki ɗaya, ga su nan sun taru, kudawa kenan wayannan.
To ga dai mana shagon magon Umma da shi da Garkuwa Autan Dan Munza. Garkuwa Autan Dan Munza da shine mai wando ruwan zuma. Ha, Garkuwa Autan Dan Munza shine mai wando bulu. Shagon magon Umma shine mai wando ruwan zuma daga ɓangaren Gurmada. Ga dai dan nan Musbahu Kano ito yake ga muku wannan dambe. Ga dai dan nan. Ga dai dan nan amarya yake. Wannan dambe dama damban mai kyau ne. Damban mai kyau ne, damban amarya ne. Gashi nan ana mutuwa, gashi nan ana tuwa. Ga dai damban nan. Damban ajan Autan na Aisha kenan. Ayya. Gashi nan ba ya rubuya ba rubugu. Gashi nan ba wannan dan ba tuwa ke. Eh, Garkuwa Autan Dan Munza ya kai shi gindin buhu. Gashi nan dai, gashi nan ya kai shi gindin buhu amma bai faɗi ba. Ga dai damban nan fa, wallahi da kuwa ke. Ayya, ya gaji, ya gaji, ya gaji. Ina labari ya busa a ji a sha ruwa dawo. To masu kallon mu, ga dai damban nan an dawo kamar yadda kuke kallo turmi na biyu. A shagon bakon wama dai shine mai wando ruwan zuma daga ɓangaren Gurmada, mai wando bulu kuma shine wato daga ɓangaren wato Jamus, shine Garkuwa Autan Dan Munza kamar yadda muke kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan Musbahu Kano YouTube muke kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan fa, wala cuwa ake sun gaji ba. Wallahi ga nan Gurmada da Jamus. Gurmada shine mai wando ruwan zuma.
Kuma wannan maganar gaskiya ne. Eh, ga wata sanarwa da ta zo yanzu.
To ga dai damban nan yanzu za a kuma takawa wannan dambare na ajan Hausa na Aisha kamar yadda kuke kallo. To. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ayya, yi magaba. La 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 la, ayya, gashi nan ba. La ilaha illallah, wannan fa jamu, to gashi nan ba dan Gurma dan da alama fa dan Gurma dan shine mai dada, gashi nan. To shine bagon a kai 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 kai, bagon wuta wuta, bagon Aliyar kenan daga ɓangaren Gurma da shine mai bakin wando. Ayya, in yi wasa ba yana tsaye zai sare shi. Kai ya riƙe cikin sa shi ma. To wannan nan ba duk wanda aka samu ba za ta yi kyau ba, Allah ya kiyaye. Ka gani ko? Na gaya ma fa, Allah dai kiyaye. Kuna tare da Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin al'ummar mu TV. Ga dai dan bannan a garin Jawar Zarawa ya shammace shi amma bai saba ba, Allah ya kiyaye. Ke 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 ke. Komai zai iya faruwa dai, Allah ya kiyaye. Wallahi ya shammace shi amma ina. To ga wata laya nan a wuyansa, ita ba cross ba, ita ba laya kuma dukan cikinsa wallahi. Gashi nan ya rufe masa. To kai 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 kai, ka gani ko? Cikin yake duka ya fita waje ya juya, Allah kiyaye. Zai gudu fa. To ga manin garkuwa nan dai an ɗauko shi. To ga dai manin garkuwa nan an ɗauko shi fa kamar yadda kuke kallo da shi da ɗan Aliyu ɗan Shago. Maybe wannan damba fa a zo a shata shi a buga shi. To gashi nan komai zai iya faruwa fa don wannan dambe. Ha, to ga dan Aliyu ɗan Shago nan, ga manin garkuwa. La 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 la. To komai zai iya faruwa ba. To ye ga manin na tashewa garin.